Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
A babban birni na birnin Zuma akwai wani hamshaƙin mai kuɗi mai suna Alhaji Balarabe. An san shi da tarin dukiya da ayarin kaya da matansa guda bakwai, kowannensu daga gari daban-daban. Matansa su ne: ta ɗaya Fatima, 'yar Kano ce, mace mai hikima. Ta biyu kuma Asabe, 'yar Sokoto ce, wacce ta shahara da kyawunta. Ta uku Mairo daga Zamfara, wacce ta kasance mai kaifin hankali. Ta huɗu Lami, 'yar Katsina, ta ƙware a wajen yin girki. Ta biyar Zulai, 'yar Zaria, wacce ta shahara da kyautatawa. Ta shida Hauwa'u daga Gusau, mai tsananin kishi. Ta bakwai ita ce Rabi'a daga Kaduna, mafi ƙarancin shekaru da wayo. Kowace mace ta yarda ita ce aka fi so a cikin matan Alhaji, kuma kullum suna fafatawa da son Alhaji Balarabe. Amma babu wanda ya san mummunan makomar da ke cikin wannan aure nasu. Wata rana da magariba, bayan an dawo daga doguwar tafiya, sai Alhaji Balarabe ya fara rashin lafiya. Bayinsa sun kira ƙwararrun masana ganye domin a nema masa magani, amma babu abin da ya sauya daga ciwon nasa. Bayan kwanaki, attajirin ɗan kasuwa ya mutu. Labarin ya girgiza ɗaukacin birnin gaba ɗaya. Matansa suka yi ta kuka, 'yan kasuwa waɗanda suke da kuɗaɗe a wajensa duk suka taho domin a yi wa gawar Alhaji rakiya. An binne Alhaji, an zauna zaman makoki, amma yayin da birnin ke baƙin ciki, sai matansa bakwai suke gida suna cece-kuce a junansu. Kowacce tana tunanin ita ce za ta gaji dukiyar Alhaji. Matarsa ta farko ta ce, "Ina so a ga wace ce mai son sa da gaskiya, dole wannan dukiya ita ce za ta gaje ta." Kuma haka aka fara cece-kuce a cikin matan. A wajen jana'izar, matar farko Fatima ta tashi, "A matsayina na babbar mace, ya kamata in gaji komai daga dukiyar Alhaji." Mata ta biyu Asabe ta yi dariya ta ce, "A'a, ni ce dai wadda ya cancanta in gaji zinarinsa, domin kuwa ni ce wadda ya fi so." Mata ta uku Mairo ta ce, "Na haifa masa ɗa, don haka duk wata dukiya tawa ce." Rigima ta ƙara ɓarkewa a tsakaninsu. Kowacce tana ganin ita ce ta fi cancanta ta gaji dukiyar Alhaji. Ita ko Rabi tana ta raya ta yadda za ta yi domin ta ɗauko wani kaso daga cikin dukiyar ya zama nata. Dattijan birni suka yi ta kallon su suna ƙyamar abin da suke aikatawa. "Waɗannan mata ba su da kunya," in ji sarkin birnin Zuma. "Suna faɗa a kan dukiya bayan mijinsu ya mutu." Sai wata tsohuwa a cikinsu ta ce, "Idan gaskiya kuke so, ku je dajin Kura, dajin inda ya fi cancanta ku karɓi dukiyar, domin ruhin mijinku yana can, don haka ku bi shi can." Matan, saboda idanunsu ya rufe da son dukiya, ba tare da ɓata lokaci ba suka yarda za su je wajen Kure domin su nemo dukiyarsu. Daren ranar, wata ya cika sararin samaniya, haske ya zagaye duniya. Matan bakwai suka iso dajin Kure. Iska na kaɗawa mai sanyi, kuma kururuwa mai amsa amo ta ban mamaki ta cike daren. Nan da nan wata murya mai zurfi ta sake cewa, "Wane ne ku? Su waye suka shigo min cikin dajina?" Matan suka sauke da tsoro, suka ce, "Mu ne, dama mun zo ne domin karɓar dukiyar Alhaji." Daga ciki sai ga wata inuwa ta bayyana, wani ƙaton kure ya bayyana, idanunsa sun yi jawur. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, don hakan shi ke ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai da tatsuniyoyi. Ya ce, "Ni ne majiɓincin ran Alhaji Balarabe." Kurayen ya fashe da dariya sannan ya ce, "Don tabbatar da darajarku, dole ne kowannenku ya yi aiki tuƙuru." Matan suka yi rawar jiki cikin tsoro sannan suka yarda. Sa'annan ya fara gwada su ɗaya bayan ɗaya. Kurayen ya kira kowace mace gaba. "Fatima, ke ce babba, don haka ta kanki zan fara." Aka ba ta tukunyar zinare. "Ki ɗauki wannan ki haye da shi Haye da shi wancan rafin, idan kika yi haka za ki samu dukiyar Alhaji. Amma kwaɗayi ya cinye Fatima, don haka kai tsaye ta karɓa, kuma ta yi ƙoƙarin ta tafi sannan ta saci wannan zinare, amma ta nutse a cikin kogi ba tare da ta saci zinaren ba. Asabe kyakkyawa aka ba wa madubi, ya ce ki duba kanki a cikin wannan madubin, idan kika yi haka za ki samu dukiyar Alhaji. Ai kuwa ta sanya fuskarta a cikin madubin, sai ta ga ta zama wata irin tsohuwa mara kyan gani. Kururuwa ta yi a firgice, bata ankara ba ta ji an ja ta cikin madubin, ita ma ta ɓace. Mairo mai ƙarfi aka baiwa mashi. Kure ya ce ya kamata ki riƙe wannan mashin, amma ta ƙi saboda tsoron kar ta karye. Inuwar ta ja ta ba tare da tsammani ba. Lami mai kirki aka ba wa kwanon abinci mai guba. Ya ce ki ci abinci a wannan kwanon, za ki samu dukiyar Alhaji. Sai kurayen ya umarce ta kai tsaye. Ta yi biyayya, amma ta ci abincin dafi ya cinye gabaki ɗaya kayan cikinta, ita ma ta faɗi matatta. An tambayi Zulai mai kirki ta zaɓi tsakanin zinariya da rayuwar yaronta. Ta zaɓi zinare, ta sadaukar da rayuwar yaronta. Nan take shi ma ya faɗi ya mutu, ita ma ta mutu. Hauwa mai kishi ta samu rawani, ya ce ki saka wannan rawanin mulkin, za ki gaji duk wata dukiyar Alhaji. Ba tare da ɓata lokaci ba ita ma ta ɗora wannan rawanin a fuskarta. Take ya zame mata ƙaya ya dinga caccakarta, jini ya ta zuba a jikinta har ta faɗi matatta. Rabi kawai ta rage. Kurayen ya murmusa sannan ya ce yarinya mai hankali, kina son rayuwarki? Rabi tana rawar jiki ta gyaɗa kai, ta ce eh, ina son rayuwata. Ya ce sai ki zaɓi dukiya ko hikima. Ta yi shakku, ta yi tunani sosai, sannan ta ce na zaɓi hikima. Kurayen ya yi dariya, sa'an nan ya yi girgiza. Ƙasa ta girgiza sosai, kwatsam sai ga Rabi ta dawo cikin birnin Zuma ita kaɗai. Yayunta shida sun tafi, dukiya kuma ta ɓace. Sabili da haka dukiyoyin 'yan kasuwa sun ɓace gabaki ɗaya da gawar Alhaji. Mutanen birnin Zuma ba su manta da tatsuniyar matan Alhaji Balarabe guda bakwai ba. Tun daga wannan rana aka yi wani babban karin magana: Mutum yana iya samun mata da yawa, amma hikima ce kawai ta tsira. Rabi, mace ɗaya tilo da ta rage, ta zama babbar malamar makaranta, tana gargaɗin 'yan mata akan kwaɗayi da kishi da son rai. Shi kuma kurayen dajin Kura har yanzu yana jira a cikin kurmi, yana gwada masu kwaɗayi, yana cinye rayukansu ɗaya bayan ɗaya. Darussan da ke ciki: Kwaɗayi yana kaiwa ga halaka. Mata sun yi yaƙi don neman arziki amma sun rasa komai. Kishi ya makantar da mu. Hauwa ta so mulki ya jawo mata faɗuwa. Kyakkyawa ta gushe, hikima ta ɗore. Asabe ta zaɓi banza fiye da hankali. Son kai yana lalata iyalai. Zulai ta daraja zinare fiye da rayuwa. Dukiya ta gaskiya ta ɓace ta bar hikima.